Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Maman Yusuf Dabo. Rauda ce ta ce wa mama, "Yaushe zan je na ga babana?" Ta faɗi hakan cike da damuwa. Rauda kenan, har yanzu lokaci bai yi ba. Ina so ne da kansa ya neme ki. Amma da shigowar gidan kenan ya tarar suna maganar, ya amshi zancen da faɗin, "Mama, yanzu ne kuwa daidai lokacin da ya dace ta je ga mahaifinta. Mama, a yau Aliyu zai iya cewa zai turo manyansa. Idan za su je wajen wa za su zo? Kin ga dole ne dangin mahaifin Rauda su za su ɗaura mata aure. Ki yi haƙuri ki manta baya. Su ma yanzu na tabbata sun yi nadama. Amma Gwaggo ba za ta taɓa canzawa ba. Duk mutumin da ya nuna maka ƙi a baya ba zai taɓa dawowa ya so ka ba. Amma zan bar Rauda ta je ta ga mahaifinta tunda kun nace, amma duk abin da ya faru ta yi kuka da kanta. Dan na san Gwaggo Sare ba ƙaunata take ba ni da Rauda. Mama, ba ma abin da zai faru insha Allahu, sai alkhairi." Sosai Rauda take murna da ɗokin ganin ranar da za su gama kammala jarrabawar sakandare ta je ta ga mahaifinta. Hakan ya sa ta mai da hankali sosai a jarrabawar da suke zanawa. Gaba ɗaya ƙawancensu da Amira ya ja baya ba kamar da ba. Yadda ta fuskanci Amira ta jone da Suraj, wannan saurayin da a farko ya zo yana santa. Kullum shi yake kai ta makaranta, bakin titi suke haɗuwa. Bata ɓoye wa mama ba, ta gaya mata ta ga Amira tana shiga motar Suraj yana kai ta makaranta. Sosai mama ta gargaɗe ta da kar ta saki ko sau ɗaya ta biye wa Amira su shiga motar tare. Yau Alhamis ƙarfe 3 suka gama jarrabawa. Bayan ta yi wanka ta yi sallar la'asar, ta ci abinci, har sannan gidan sai ita kaɗai. Mama da yaya Ammar suna wajen aiki, su Junaid kuwa suna wajen sai da ruwansu. Kulle ƙofar gidan ta yi ta shiga gidan su Amira, tana son ta ji wani dalili ne yasa yau bata je makaranta ba. Jarrabawar ta ma sai ita ta zana mata. Ta shiga gidan da sallama. Ihun Amira da ta jiyo daga ɗakin ummansu ya sa Rauda shiga ɗakin da gudu. Da sauri ta riƙe Umma, ganin yadda take dukan Amira kamar ta samu sa'arta. Ganin ta ƙi daina dukan ya sa ta ce, "Umma, dan Allah ki haƙuri ki daina dukanta. Komai ta yi ba za ta sake ba, dan Allah Umma," Rauda ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Barni Rauda, barni na kashe yarinyar nan, da mai zan ji da baƙin cikin babansu da ya gudu ya bar ni da su. Kullum ina fafutukar abin da zan rufa mana asiri, amma ke lokaci ɗaya ki tsiro min da sabbin halaye. Rauda, kalli ƙawarki, rabanta da gidan nan tun jiya da ta ce min za ku je wajen walimar saukar karatun ƙawarku, bata tashi dawowa ba sai yanzu. Wani saurayi ya ajiye ta a mota. Rauda, har nawa Amira take da za ta soma bin maza?" "Subhanallahi Umma, insha Allahu ba haka ba ne. Amira, ina kika je ke kuwa kika kwana?" Harara ta zabga wa Rauda, kana ta miƙe ta shigewar ta ɗakin su. Umman su ta koma gefe, idanunta suna zubar da hawaye. "Umma, ki haƙuri dan Allah, kar ki kuka, insha Allahu ba za ta sake ba, wannan ma kuskure ne." Rauda ce ke faɗin haka. Tana gama faɗar haka ta bi Amira cikin ɗakin da ta shiga. Ta same ta kwance saman katifa tana danna wata sabuwar waya mai bala'in kyau. Rauda ta zauna kusa da ita. "Amira, wata kalar rayuwa ce wannan kike son jefa kanki? Kin tsaya Suraj yana miki wasa da hankali, ina iliminki da tunaninki saka tafi da zaki biye masa har ki bar gida ki kwana a wajen saurayi? Ke Rauda, dakata, ki fita daga rayuwata. Ni yanzu ba kalar ki bace, na girmi ajinki. Ina ganin daula, yaushe zan zauna cikin wannan rayuwar ta talauci? Komai sai dai kai da kanka, dole na nemi kuɗi. Mu'amala da Suraj yanzu na soma, zan basa kaina matsawar zai bani kuɗi. Kalli wannan." Ta nuna ma Rauda ɗaurin kuɗi na 'yan dubu dubu guda biyu, kana ta ci gaba da faɗin, "Waɗannan duk a yau ya bani so kwana ɗaya kawai da nai a gidansa, kuma ya shaida min aure na zai yi. Ko ita ma Umma da ta dake ni dan bata ga kuɗin da na shigo da su bane." Miƙewa Rauda ta bata sake cewa komai ba, ta fice daga gidan. Sanda ta shiga gida ta tarar mama ta dawo, hakan yasa ta ce, "Rauda, ina kika shiga kika bar min gida a buɗe?" "Mama, nan gidan su Amira na shiga, na ga yau bata je makaranta ba, shine na gano ko lafiya, ashe ma zazzaɓi take." Kallon ta kawai mama ta har ta shige ɗaki. Aliyu yana tsaye gaban madubi, yayi kyau sosai cikin baƙin yadi wanda ya ƙara fito da asalin kyansa. A hankali yake gyara sumar kansa da ta sha gyara ta kwanta luf kamar ta Fulani. Lamin da Sani ne suka shigo ɗakin suna dariya. Tsananin kamar da suke kamar 'yan biyu. Sani ya kalli Sagit yana faɗin, "Mai son, ashe haka ka kamu a soyayya? Ina can Sokoto ban san abin da yake faruwa ba. Kai, gaskiya na yi murna, zan so na ga wace ce wannan da ta kawo mana ƙarshen cika bakinka." Shi dai Sayyid murmushi kurum yana ci gaba da abin da yake har ya gama Bai kula su ba, ya ficewarsa a ɗakin. Ya san halin Sani, yanzu ya liƙe masa ya bisa ya fallasa masa asirinsa da ke ɓoye. Shi yasa shi sam bai yi farin ciki da zuwan Sanin Kano ba. Shi a yanda yake so baya son Rauda ta san shi wane sai bayan sun yi aure. Duk da ya yarda da irin son da take masa, yana jin Rauda za ta iya zama da shi a kowane yanayi yake ciki, ba za ta taɓa juya masa baya ba. Irin wannan soyayyar dama yake so Rauda ta yi masa, to alhamdulillahi ya samu. Ƙarfe 8:15 a ƙofar gidan ta yi masa. Wayar Ammar ya kira ya shaida masa yana ƙofar gida. Ya turo masa Rauda. Minti 5 tsakani ko sai ga Rauda ta fito kamar kullum, tana sanye da ƙaton hijabi ɗinta da duma ta shimfiɗa, shi kuma yana zaune saman wani ɗan gini da ke ƙofar gidan. Ita ta fara gaida sa, kana suka soma hirarsu. Wayarsa ce ta yi ƙara a karo na farko, ya ƙi ɗagawa. Kira ya sake shigowa. Rauda ta kalli wayar 'yar baby Nokia da ta sha ɗauri da kyaure. Ta ga saman gilas na wayar an sa Anisa. Kallon Sayyid ɗin ta yi da sauri a sanyaye ta ce, "Ka ɗauka, budurwarka tana kira." Murmushi ya yana kallon fuskarta ya ce, "Budurwata kuma? Ai ni ba ni da budurwa in ba ke ba. Ke kaɗai ce a zuciyata. Wannan ƙanwata ce. Bari ma ki ga na ɗaga kiran nata a gaban ki don ki kauda zargi." Kiran na ƙoƙarin tsinkewa ya ɗaga. "Ya Ishaq, shine kace zaka zo amma har yanzu mun je ka shiru," ta faɗa cike da shagwaɓa kamar za ta yi kuka. "Ai daman ban ce miki yau ba, kawai dai na ce zan zo na kawo muku saƙon. Ni yanzu ma ina wajen budurwata, na je zance." Ras gaban Anisa ya faɗi, ta saurin dafe ƙirji tare da zaro idanu. Jin ta ɗan yi shiru yasa Aliyun faɗin, "Baki ji na ne ko na haɗa ki da yayar taku ki kwashi gaisuwa?" Da sauri take faɗin, "No, no, no, yayan mu ka bar ta kawai, ka ce dai ina gaida ta, zan zo har gida na ganta, na ga wace mai sa'a ce wannan da miskilin yayan nan namu yake santa." Bata sake bin ta kansa ba, ta kashe wayar tare da yin jifa da ita saman kujera. Ita ma ta zauna dafe da ƙirji tana faɗin, "Yanzu daman yayi shakka kana da budurwar da kake so, kana can kuna shan soyayya, ni ina nan ina fama da tilin soyayyar ka da ta addabi zuciyata. Na rantse da Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe sai na aure ka Aliyu, sai na raba ka da duk wata mace da za ta raɓe ka, ciki har da mahaifiyarka." Sayid da ke barci hankali kwance har 8 ta yi na safe bai sani ba, saboda jiya ba su yi barci da wuri ba, har wajen ɗayan dare suna hira da su Uncle Lamin da Sani. Bayan sun yi sallar asuba yana kallon su suka fita training, shi ko ya koma ya kwanta. Yanzu ma ƙarar wayar sa ce ta tashe sa daga barci. Jin ringing ɗin kaɗai ya shaida masa mai kiran. Daddy ne, hakan ya sa ya tashi zaune da sauri ya ƙara wayar a kunnensa cike da ladabi ya ce, "Morning my lovely dad." "Morning my son, how are you?" "Alhamdulillah dad, ya su mom da mama da su Jawa?" "Suna nan ƙalau, ina ta son na kira ka amma abubuwa sun min yawa." "Haka ne dad, jiya na gani a news an maka ministan lafiya. Allah ya tsaya riƙo ya kare ka daga sharrin maƙiya." "Amin. Aliyu, ya maganar yarinyar nan? Na sa Alhaji Abubakar ya min bincike a kanta. Alhamdulillah an shaida min ba su da matsala, sai dai an ce mun ba a san mahaifinta ba. Malam Sani da ya rasu ba shine mahaifinta ba. Ita da yayanta Ammar duk zuwa da su mamansu ta gidan. Ka binciko min ina mahaifinta yake. Kar ka sa wa kanka damuwa, ka nutsu sosai ka binciko inda mahaifinta yake, sai ka zo mu yi magana." Sallama suka yi, kowa ya ajiye wayarsa. Aliyu ya dafe ƙirjinsa da yake jin yana bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Da sauri ya jingina da fuskar gado saboda yana neman faɗuwa. Mai daddy ke nufi? Ba dai a ce Rauda ba ta da uba ba. Ya salam, ya faɗa yana daɗa dafe kansa. Ko dai ba 'ya'yan maman ba ne? Tabbas haka ne in ya lura da yanda su Juret ke matuƙar kama da maman, amma sam Rauda da Ammar ba sa kama da ita ta ko ina. In ko haka ne to ina iyayen Rauda suke? Hannunsa ya ɗaga sama, ya Allah ka sa ba haka ba ne, ya Allah ya sa tana da uba, Allah ina santa, zai iya auren ta ko da ita ɗin shegiya ce marar uba, saboda kyawawan ɗabi'unta da tarbiyyar da ta samu daga nagartacciyar uwa. Baya jin daɗin sa, ya san zai iya barin sa ya aure ta ko da ba ta da uba, amma ya sani ko sama da ƙasa za su haɗi ma ba za ta taɓa bari ya aure ta ba. Yanzu ma a yaya yake bari wannan maganar ta ɓullo? Yaya zai yi? Ammar zai nema ko mama ko dai Rauda zai nema da dabara ya san waye mahaifinta? Nan take ya yanke Rauda zai samu su yi maganar. Da sauri yake so a yi komai a yanda yake so, baya son ya sake wata 2 nan gaba ba tare da ya auri Rauda ba. Hakan yasa da daddare da ya dawo daga aiki yayi shirin zuwa gidan su Rauda. Bai taɓa zuwa gidansu sau biyu a sati ba sai yau. Gashi ya je jiya, yau ma zai koma. Ƙarfe 8 ma a ƙofar gidan su Rauda ta yi masa. Yaro ya tura, daga farko cewa akai Rauda bata nan, sai da ya sake turawa yaron ya ce in ji Aliyu, sannan ta fito tare Da yaron, zuciyarta far da mamakin abin da ya kawo shi wajenta. A sannan yadda ta gansa jikinsa sanyaye ba kamar yadda ya saba ba. Kallon shi take ba tare da ta zauna ba. Hankali tashi ta ce, "Aliyu, lafiyar ka kalau na ganka a yanayin da ban taɓa ganin ka ba?" Ɗago manyan idanun sai da suka ɗan canza launi daga fari kal zuwa ja, a hankali ya ce, "Rauda, ki fahimce ni akan maganar da zan gaya miki. Kar ki ɗauki magana ta da wata manufa ko ki yi zaton na daina san. Har yau, gobe da jibi ina san ki, ina maki san da ba zai iya faɗa ba. Gangar jikina ita kaɗai za ta iya nuna miki kalar san da nake miki. Na je gida na wa iyayena magana, ina so su zo su gana da iyayenki. Babana ya yi farin ciki da jin ina neman aure, ya ce min in gaya masa inda gidanku yake, yana son yin bincike." Shiru yayi tare da sunkuyar da kansa. Yau da gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, gabanta na dukan tara tara saboda fargabar abin da za ta ji daga bakin Aliyu. Ta tabbata ba mai daɗi ba ne saboda yadda ta ga yayi ƙasa da kai, jikinsa ya kuma sanyi fiye da zuwansa. Gaba ɗaya zuciyarta ta gama amanna iyayensa sun hana su aurenta, ƙila ma sun yi masa mata. Shar hawaye saka soma zubowa daga cikin idaniyarta. "Yau babana ya kira ni ya faɗa min maganar da ta tashi hankalina, ya jefa zuciyata a cikin kunci da tunani. Rauda, in tambaye ki." "Ina jin ka Aliyu, ka faɗa min ko mene kafin zuciyata ta buga." Rintse idanu Aliyu ya yana mai jin kunyar abin da bakinsa zai furta. "Rauda, ina mahaifinki yake? An shaida wa babana wai ba a san mahaifinki ba, wai mama da ke ta zo unguwar nan." Da sauri ta ɗago manyan idanunta, ta kasa furta masa komai sai kanta da take girgizawa tana ja da baya tana nuna sa da hannu har ta kai ga bakin ƙofa. Sannan bakinta ya furta "Aliyu" da ƙarfi, sai kuma ta shige gida da gudu cike da tashin hankali tana zigar kuka. A zuciyarta take faɗin, "Ashe daman ita shegiya ce, shi yasa mama ta ƙi nuna mata babanta." Da sauri ya bi bayanta zuwa cikin gidan ganin yadda ta shiga gidan a rikice. Mama tana tsaye suna magana da yayi Ammar. Rauda ta shigo gidan da gudu tana kuka. Rungume mama ta yi cike da tashin hankali ta ce, "Mama, mama, wane ne mahaifina? Kin ganni ko kin ki nuna min mahaifina? Gashi nan an je an gaya ya Aliyu ni ɗin shegiya ce, bani da uba. Mama, da gaske ni ɗin shegiya ce, bani da uba? Wayyo Allah na, rayuwata, na shiga uku. Yaya zan yi idan hakan ya kasance gaske ne?" Tsugunnawa ta yi ta riƙo ƙafafun mama tana roƙonta, "Mama, na roƙe ki, ki nuna min babana, ko da baya raye ki kai ni ga ƴan uwansa in gansu." Mama da idanunta suke zubar da ƙwalla ta ɗago Rauda daga tsugunnuwar da ta yi, ta haɗa ta da jikinta. "Ki yi shiru Rauda, Allah ya isa tsakanina da Gwaggo da ta raba ni da mijina, ta sa aka sheganta min ƴata ta halal." Aliyu gaba ɗaya ya shiga damuwa ganin yadda Rauda ke kuka. Mama tana lallashinta, "Dan Allah Rauda, ki shiru, kamar yadda ne miki alƙawari a baya, a yanzu ma hakan zan gaya miki. Ran da duk kuka yi final paper ɗinku, ni kuma insha Allah a ranar zan kai ki ki ga mahaifinki." Mama tana gama faɗar haka ta nufi hanyar shiga ɗakinta. Sai sannan ta lura da Aliyu da ke jingine da bango, idanunsa na zubar da hawaye, ya ce, "Mama, ni ban faɗi wannan maganar. Na fahimce ka Aliyu, baka da laifi. Na daɗe da gane kai masoyin Rauda ne na haƙiƙa. Hakan ma da kai ya kuma tabbatar min da kai masoyin gaske ne. Da baka son Rauda, kana jin maganar nan ba za ka binciki gaskiya ba, za ka daina zuwa. Insha Allahu zan haɗa ka kai da Ammar ku je ga mahaifin Rauda." "Na gode mama, Allah ya ƙara girma," ya faɗa hakan yana kallon Rauda da har sannan take tsuguni tana kuka. Ganin mama ta shige ɗakin ta yasa ya tsugunna a gaban Rauda yana lallashin ta tare da kalamai masu sanyaya zuciya. Tabbas ta ji daɗin lallashin nasa. Bai bar gidan ba sai da ya ga walwalar Rauda, kana ya tafi zuciyarsa far da farin ciki. Sosai Rauda ta mai da hankali wajen zana jarrabawa ta tare da addu'ar nasara. Gefe guda na zuciyarta na ɗokin ganin ranar final paper ɗinta, yadda za ta yi tozali da mahaifinta. Fargabar ta ɗaya ce idan ta zauna ta lula duniyar tunani, shin mahaifinta na raye ko ya mutu? Hakan yana sa ta faɗuwar gaba. Jikinta ya yi sanyi. Gefe guda soyayyar Rauda da Aliyu ta yi nisa sosai, kowane sati sau biyu yake zuwa, sosai suka kuma shakuwa. Shi ma Aliyu Allah Allah yake Rauda ta kammala jarrabawar ya je ga mahaifinta ya gabatar da kansa. Lamin da Uncle Sani suna tsaye jikin motarsu. Sani na sanye cikin kakinsu na sojoji, Ya kalli Lamin ya ce, "Lamin, layin very silent, gashi ba mu da lambar yarinyar da sai mu kira ta, ko dai komawa za mu yi? Kaga yau Alhamis, na tabbata zai zo yau, kar ya zo ya same mu a nan." Junaid ne ya fito daga gida da sauri. Lamin ne ya fito shi da hannu. Junaid ya zo cikin girmamawa har yana gaida su. "Abokina, dan Allah kira min Rauda a cikin gidan nan, ka ce mata Aliyu ne ya bada sako a gaya mata." Jin haka ya sa Junaid komawa gidan ya gaya ma Rauda, wacce ta taho da saurin ta jin an ce Aliyu ya turo su, zuciyarta fal da fargabar mai ya hana shi zuwa ya turo mata waɗansu. Dan gabanta ya faɗi sai nufin komawa saboda yadda ta ga ɗayan yana sanye cikin kakin soja. Da sauri Sani ya ce, "Dan Allah kar ki koma, sunana Sani Aliyu, ni ƙanin babar Aliyu ne, na zo ganin ki mu gaisa tunda na san Aliyu bai taɓa baki labarin mu ba." Bai jira cewar ta ba ya soma danna tamfatsatsiyar wayarsa. Hoton Aliyu ne ya mamaye sikirin na wayar. Ya miƙo mata wayar yana faɗin, "Kin san wannan ai?" Da sauri ta kalli wayar ba tare da ta karɓa ba, bakinta na karkarwa ta ce, "Na san sa, bai ya same sa?" Gaba ɗaya ta ruɗe, gani take yi wani abu ne ya samu Aliyu ɗinta. Daɗa kallonsa ta, "Zaki tuna wani zuwan ki Abuja? Zaki iya tuna wanda kika zuba wa lemo a jiki farar rigarsa?" Ras ras gabanta ya ci gaba da dukan uku uku. Ce gaba ta yi da kallon su, tana son ta san wane ne a cikin su ta zuba wa lemo. Wani hotel Lamin ne ya kuma nuna mata wanda ya sa gabanta faɗuwa har tana jingina da bango saboda yadda ta ji jiri yake shirin kayar da ita. "Na gane sa wannan kamar Aliyu, amma kuma wannan tabbas shine wanda muka yi karo da shi a bikin Yaya Kamal har na zuba masa coke a rigarsa. Wannan shine Aliyu kuma wanda kika zuba coke a riga ya zo gare ki da niyyar ɗaukar fansa, sai kuma al'amari na Ubangiji lamarin ya juya ga soyayya. Sannan ki sani Aliyu ba talaka ba ne kamar yadda yake miki basaja. Na san zaki san Professor Abdullahi Batayya." Jim tai alamar tunani, sai kuma can ta girgiza kai kana ta ce, "Na san sa, ina jin sunan shi a rediyo, shine ministan lafiya ko?" Tabbas haka ne. Sosai Lamin ya fahimtar da ita waye Aliyu. Suna ƙoƙarin sallama Aliyu ya shigo layin akan tsawon mashin ɗinsa. Da sauri ya kafe mashin ɗin, gaban shi na dukan tara tara saboda yadda ya hango Lamin da Sani suna ta tsara Rauda. A ruɗe ya nufi Rauda yana faɗin, "Kar ki yarda da su, ƙarya suke, gaskiya suka faɗa Aliyu. Na gode, kai kuma kalar taka yaudarar kenan." Tana gama faɗar haka ta shigewar ta gida. Aliyu jin gina yayi da motar Lamin da suke masa dariya. "Kun yi nasara, kun zo kun faɗa mata ni waye, kun kyauta, na gode da abin da kuka yi min." Rauda tana shiga gida zama ta yi ta ja tagumi, hakan ya sa mama ta ce, "Lafiya kuwa? Me ya sami Aliyu?" "Mama, kin ji ashe Aliyu ɗan masu kuɗi ne, mahaifinsa shine ministan lafiya na ƙasar nan." "Wannan ba abin damuwa bane Rauda, ana samun irin haka. Wasu mazan ta nan suke tantance mace mai son su saboda Allah, ba don kuɗin su ba ko na iyayensu. Ruwanki ne yanzu ki ci gaba da son sa, ruwanki ne ki ce ba ki son sa. Kowace mace da yadda take son mijinta ya kasance, ni ba zan miki dole ba." "Mama, tabbas na haƙura da Aliyu, ya fi ƙarfi na, ya yi min nisa, matsayina da nasa ba ɗaya ba ne. Hausawa suna cewa ƙwarya ta bi ƙwarya, ba zan kai kaina inda aka fi ƙarfi na ba da wannan ma, amma ki yi addu'ar neman zaɓin Allah, shine zaɓi ba na mutum ba." "Uncle, kun kashe ni, kun raba ni da abar sona, mai yasa za ku min haka? Yau nake shirin sanar mata ko ni waye, mai yasa ba ku jira na yi mata bayani da kaina ba?" Ganin yadda Sayid ya tashi hankalinsa ya sa Lamin ya dafa kafaɗarsa. "Sayid, ka daina damuwa, na tabbata Rauda tana son ka, na gano hakan a cikin idanuwanta da kuma yadda ta tashi hankalinta sanda ta ga hotonka tana tambayar mu mai ya same ka. Ba za ta taɓa juya maka baya ba. Sanda take maka na gaskiya ne." Aliyu bai sha wahalar shawo kan Rauda ba saboda ta kan Ammar ya bi ya fahimtar da shi komai, suka koma kamar baya. Abuja City, mama tana zaune cikin falonta da ya sha manya-manyan kujeru na alfarma. Komai ta gani a falon ash da baki ne wanda suka haska suka yi matuƙar kyau. Tana sanye cikin da kakken lace na alfarma, kanta yane da siririn mayafi, haka kafafunta na saye cikin flat shoes da ya sha stone sai ɗaukar idanu yake. Kunnenta da wuyanta har ma da hannunta na sanye cikin zinare, har da zoben da ke hannunta na zinare ne. Gefe yar aikinta ce yanka mata kankana ƙanana akan plate har ta gama ta dire mata a gabanta saman wani ƙaramin table mai azababban kyau. A hankali take danna wayarta har ta lalubo wata lamba da ta yi saving da "My Lovely Son". Sau biyu tana kira amma har ta katse bai ɗaga ba. Kwafa ta yi tare da girgiza kai, a fili take faɗin, "Da ni kake zancen Aliyu? Wallahi ba zan taɓa lamunta ka auri yarinyar nan ba, 'yar mutsiyata. Tun baka aure ta ba gashi nan ka fara canza min Ina ga ka aure ta, kila ma asiri suka yi maka. Sallamar da aka yi ce ta sa ta yin shiru tare da amsa sallamar, tana bawa mai sallamar umarnin shigowa. Hajiya Jummai ce, "Au, Maman Anisa, daman ke ce, sannu da zuwa, shigo mana. Da har sai kin tsaya an baki umarnin shigowa. Ke Indo, kawo mata ruwa, lemo da snacks." Indo mai aikin mama ta miƙe da sauri ta kawo wa Hajiya ruwa da lemo da snacks kamar yadda mama ta ce, sannan ta fita kicin haɗo mata abinci. Hira suke ɗan taɓawa kaɗan har zuwa sanda Hajiya Jummai ta gyara zamanta tana fuskantar mama, kana ta ce, "Yarki ce ta taso ni bayan da ban yi ba da Anisa akan ta fitar da mijin aure taƙi. Da na takura mata sai ta fashe min da kuka, wai ita wallahi yayi Sayyid take so, in ba shi ba ba za ta iya auren waninsa ba." Mama shiru ta tana ɗan murmushi, kana ta ce, "Gaskiya na yi farin ciki da jin wannan maganar. Ki gaya wa Anisa ta sha kuruminta, ba ta da wani miji in ba Sayyid ba." Sosai Hajiya Jummai ta ji daɗin nan, ba ta zaton maganar za ta yi saurin shigar mama haka ba. Farin ciki fal zuciyarta har ta koma gida tana kiran lambar Ani, amma ta ki shiga. Mama sosai ta yi farin ciki da jin maganar, tana ganin ta nan ne hanyar da za ta bi ta kautar da maganar yarinyar da Aliyu ke so. Idan ta kawo maganar Ani, ta tabbata Alhaji Sarki zai yi farin ciki idan ya ji cewar Anisa take son Aliyu ya aura ba waccan yarinyar ba, tunda 'yar ƙaninsa ce, ta san zai fita farin ciki. A gurguje Aliyu yake shirinsa na tafiya wajen aikinsa. Gaba ɗaya abubuwan sun yi masa yawa saboda ƙoƙarin buɗe kamfaninsa da yake na sarrafa zallar man gyaɗa. Sosai yayi kyau cikin baƙin wandonsa da baƙar riga ta shirt, haka ma ƙafafunsa na sanye cikin baƙin takalminsa. Sai da ya saba jakar laptop ɗinsa, kana ya saka baƙin sunglass a idanunsa, yana ƙoƙarin fita daga ɗakin ya ji muryar Uncle Sani yana faɗin, "Majnun, yau kuma zancen sassafe za a je?" Aliyu ya juyo yana kallon Sani da duk a zatonsa barci yake, ashe idonsa biyu. Harara ya zabga masa, kana ya ce. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.